Wa nudiba li murahiq, amma mustahabbi ne murahiq wanda bai kai balaga ba yayi ilaji, to mustahabbi ne yayi wanka, amma ba wajibi ba. Ka saghiratin, misali ne yarinya karama, wati'aha balighun, ita bata balaga ba, baligi ya take ta, to ita wanka ba wajibi ba ne a kanta, amma shi baligin wanka kan shi wajibi. Amma wa nudiba, ana nadabtar da, ana cewa mustahabbi ne ya ta yi wanka. Nan mu tsaya ɗan waƙafa a nan, ganin gaskiya. Shin musulunci ya yadda a auri yarinya kafin ta balaga kuma a take ta? Domin akwai biyu, aure daban, taki daban. Ana iya auren yarinya, a aura mawa ne mata, ana kiran shi nikah. Ana iya kuma taki, ana kiran shi nikah. Shin ya halatta mutum ya taki yarinya karama kamar yadda ya zo mana misali? Wani zai iya cewa to gashi na a cikin mukhtasar, ka saghiratin wati'aha baligun, ko? To a nan cikin mukhtasar din aw mayyit, an yadda kai mayyit, ba shi ma na cikin mukhtasar. Wannan ana ba da misali ne, ba shi ne misalin wa an yadda kuma mutum ya taki yarinya bata balaga ba, baya halatta, kuma cutarwa ne. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Yarinya karama da bata isa a yi jima'i da ita ba, jima'i wurinta azaba ne, mai cutar da ita ne, ba mai tufatar da ita ba. To yawanci shubuhat ake zuwa da shi, shubuha biyu, ɗaya daga cikin Qur'ani, ɗaya daga sunna, duk shubuha ne. Aya dai ƙururo Allah ya nuna muna akwai lokacin da ake aure. Wabtalul yatama hatta idza balagu an-nikah. Allah ya nuna nassan mutane suna da shekarun da suka isa a yi aure, au nikah ko a take su. Ta idza balagu nikah fa in anastu minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Ka a ba su kuɗi yatim sai ya isa aure. Allah ya ce sai ya isa aure. Maraya sai ya isa aure. Saboda haka Allah ya nuna muna ana isa aure ne, ba kawai koyaushe za a yi aure ba. Hatta idza balagun nikah, masu tafsiri suka ce eh, har sai ya isa yin mafalki, wato ya fara fitar da maniyi, ya balaga kenan. Saboda haka babu aure nikah qabla al-hulum bi nas min al-Qur'an sab'a samawat. To me shubuhan da suke kawowa? Ɗaya daga Qur'ani, ɗaya daga sunna. Na Qur'anin maganan mace da ake sakewa, wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna kam thalathatu ashhurin wallahi lam yahid wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Wannan aya, wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum, daga cikin matan kunnan waɗanda suka yanke ƙauna daga haila, me ya idda su? Wata 3 shine idda. Mutum ya saki mace, macen nan ta kai sinne li'as, menopause, ba ta jini, kuma ta yanke ƙauna daga haila, ta tsufa, sai kuma ya suka rabu, to idda ta wata 3 za ta yi, domin ba za a ce jini 3 ba, domin ba ta da jini ko? Wallahi lam yahid, sai aka yi mugun fassaran wannan ɓangaren. Wallahi haka nan ma wa'anda lam yahid, lam yahid, wa'anda ba su yi haila ba, wanda ba su fara haila ba ko? To wannan kuskuren fahimta ne, kuma ba haka Qur'ani yake nufi. Zaka ji suna fassara ne, suna fassara shi ne wallahi la yahid, haka suke fassara shi. Allah bai ce wallahi la yahid ba, wallahi lam yahid. Bari ba ku bambanci gani. Almaridu lam ya'kul, mara lafiyan nan me bai fara ci ba, yana ci amma me bai ci ba. Almaridu la ya'kul, akwai bambanci. Wannan baya ci, saboda haka in ka zo likita kana da mara lafiya sai ya ce maka almaridu lam ya'kul, eh, bai ci abinci ba kenan, zai ci gaba ko? Amma zo duk ya ce maka almaridu la ya'kul, akwai matsala, baya cin abinci, sai me kenan? Sai mutuwa. Lam da la daban. To wannan wallahi lam yahid min nisa'ikum fa aka ce daga matanku, ba min zakar wal untha ba. Zakar wal untha shine namiji da mace, an nisa macen aure. Nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. To ba ku san wani abu ba. Mata yanzu akwai wasu mata suna da ciwon sunan shi amenorrhea. Mace ce, baliga ce, lokacin haila, amma haila bai zuwa mata dan dalilai daban-daban daban. Mace ta isa haila, ko da tana yi ma, amma haila zai zo wa mata dan dalilai daban-daban daban. To irin wannan mace in namiji ya sake ta, iddar ta kwana nawa ko wata nawa? Wata 3. Ita ce lam ya hadna, wayanda ba su yi haila ba, ba wayanda ba su haila ba. Amma yarinya karama la tahid, ba lam tahid ba. In ka ce mata lam tahid baka fahimci lugar Arabiya ba. Saboda haka bai halatta A taki yarinya kafin ta balaga haram. To ba hujja. Qur'ani da ya ce akwai ran da ake takin su sai sun balaga. Nas. To ya za mu yi? An ruwaito Aisha radiyallahu anha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya take ta ko ya ta shiga wurin shi shekaran ta 9. Ko ba ruwaito ba? Ina masu rataya hadisai suna kawa da su. Akwai wani bawan Allah malami, Allah ya mishi albarka, ya tsaya ya duba ya fitar da hadisan gaba ɗaya, ya yi bahasi. Allah ya ba mu iko a zo a karanta shi a nan ku gani, kuma a buga shi a gani. Abinda bahasi ya nuna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga au dakhala ya Aisha shekaranta kusan shekara 17, ba tara ba kamar yadda ya zo a cikin riwaya ta Bukhari ba. Ta me yasa? Domin mutane ne ba sa tsayawa su yi tadabburin ayoyi da hadisan, amma Allah ya buɗe mishi ya zo ya karanta ya gani ya fito, kuma ba mu iya musu. Na ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ummatun ummiyatun la naktubu wa la nahsub. Mu al'umma ce ummiya, ba ma rubutu ba ma lissafi, haka kawai ake zaune kawai. Rubutu da lissafi baya cikin wannan al'umma ta Larabawa. A cikin wannan yanayin ne shi aka haifi shi kanshi Annabi alaihi salatu wassalam. Ba wanda ya san ranar da aka haife shi, ba wanda ya san ranar da aka haife Aisha da duk ba wanda ya san ranar da aka haife su. Bayan musulunci ne ma aka fara tarihi. Yanzu ba mun ce 1440 ba. Bayan Umar ne ya ce suna so su rubuta wa umam wasiƙu, aka ce ba sa karɓar takarda sai da abin nan, sai da date stamp. To yaushe za mu fara date ɗin? Suka tsaya suka yi shawara, aka dai tsaya akan hijira, domin hijira ita ce mafi babban al'amarin da ya shafi musulmai, barin ƙarya zuwa gaskiya. Alfarq wato furqan, ba ranar haihuwar annabi ba kamar yadda wayan suke tsammani ita ce abin nan, suna bidiyoyi a ciki. Ba wanda ya san ranar. Saboda haka duk wanda ya yi magana na shekara ta kaza da kaza a tunane ne, amma ba'dal hijira to ana iya tunawa da gaske. Kamar Muhammad dan Asma bin Umais da ta haife shi lokacin Dhulhijja an sani. Duk wanda aka haife su bayan hijira an sani. Sanar ula ba'da al-hijra wa thaniya ba'da al-hijra an sani. Haka tarihi ya zo. Amma qabla al-hijra ba wanda ya san tarihi. Saboda haka da yaƙini ma ba wanda zai ce ga shekaran wani a cikin su, babu wannan yaƙini. To yaya hadisin da aka ruwaito? To nan ne sai aka ce wai ruwaito shi? Sai aka ce Hisham ibn Urwa. A'a, wannan dai Hisham nan da ya ce annabi an mai sihiri, kuma shine zai zo ya ce Aisha ya aure ta shekara 9, shi ɗin kuma. Domin Ali Urwa su lokacin su wannan su a izza ce. Shi wannan marubucin ya ce kun ga wani abu, manyan malaman Madina kamar irin Malik bin Anas ba su ruwaito daga Hisham ɗin nan cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure Aisha shekaran ta 9 ba. An ruwaito ne daga Hisham ɗin nan bayan da ya koma Kufa shekarar shi 71, aka ce kuma ya ruɗe, kuma Malik ya yi nassin cewa tun da ya koma Kufa ni ba ma ɗaukan hadisan shi domin ya ruɗe. So an ɗauko wani hadisi ne bayan ya ruɗe, hujja ne? Saboda haka Qur'ani na nan, kada a aurar da wayannan sai sun isa aure. Hatta idza balagu an nikah, akwai randa sai ka isa ka balaga ka shiga nikahi. Saboda haka kada ku liƙa wa musulunci wannan. Ba a sha'awan ɗanyen mangwaro. In kana sha'awan ɗanyen mangwaro, ka fara istighfari, ka yanka azumi, sannan ka je wurin likitan mahaukata. Tabi'i wato da ya tsufa da ya je Kufa sai na ta maganganu. Shi Malik da kanshi ce ba mu ɗaukar maganar shi da ya koma can. Da yake Madina Hafiz mutqin, muna ɗaukar maganar shi. To amma Malik bai rawaito yana hadisa ba. Shi yasa wallahi mu gode Allah, Allah ya fitar muna da irin wayannan malamai da suka tantance irin wayannan hadisan da za su iya zama musiba ga al'umma. Shi yasa fiqihu yake da muhimmanci wurin tantance hadisai. Saboda haka kamar yadda Muktasar bai ce ka je ka samu mamaci ka yi zina da shi ba, bai ce ka samu dabba ka yi zina da ita ba, Muktasar bai ce ka samu karamar yarinya wai ka je wata aha baligun, a'a bai ce ba. Amma har in ya faru to akwai wanka. Kun fahimci abu? In ya balaga ya mafalki. Mace in ta balaga nan take za ta yi jini wannan wata.
Ta isa aure kuma ta
In ta yi jini, a to in Allah ya ce ta yi jini, jini kwai ya fito kenan. In kwai ya fito daidai kenan ya karɓi mai yaro.
Yanzu suna yi a shekara 10.
Eh to akwai yarinya, abin da kawai aka ce Ba a son a bari sai ta ƙara ƙosawa. Kun san me yasa shi kuma wannan babin tabbe ne, sunna za ta iya shigowa nan ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qad hamamtu an anhaakum an al-ghila. Na kusa na yi yunkurin hana ku wani abu ya kira ghila. Fara'aitu fa idha ar-rum wal furs yaf'alunahu wa la yadurrunahum. Sai na duba na ga mutanen Farisa da mutanen Roma suna yin wannan abun amma bai cutan yaransu.
Me kenan?
Yawa Malik bin Anas sai ya fassara ma'anan alghila ɗin nan. Ma'anar shi mace mai shayarwa ita ce murdi'a. Mace mai shayarwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi yunkuri ya ce haram mutum namiji ya je ma matar shi tana shayarwa, ya bari a yi hankuri sai shekara 2 in an yaye yaro sannan ya koma mata. Tsoron kada ta yi ciki ya cutar da yaron ko ya cutar da ciki. To amma sai duba Romawa da Fursawa su suna yi, mace na shayarwa kuma ga ciki kuma bai cutar da yaron. To tunda su mutane ne, mu ma mutane ne, muna musharaka insaniya. Yace ba komai kuma ku yi, matakka tana goyo kuma ga wani goyon a ciki. Wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam haris, yana ƙoƙari, yana da kwaɗayin duk abin da zai cuci al'umma baya so, kuma duk abin da ke amfani da al'umma yana son shi. To abin da ke cuta al'umma yanzu kuma, an yadda mace da ta balaga ta isa aure yarinya, amma me a duba yanayin yarinya. Akwai wayansu ƙabilu, wayansu mutane don ƙiran jikinsu, yarinya yan shekara 10, 12, 13 zaka ganta kafafarfar yarinya ta ƙosa ko? Amma wayansu kamar mu masu jikin Fulani, sai yarinya ta kai wajen shekara 17 sannan kwankwason ta zai yi faɗin da kan yaro zai fito. To irin wannan a ba saurin aure, in ba haka ba shi yasa suke yoyon fitsari VVF, domin kan yaro ya fi kwankwason yarinyan, kwankwason bai ƙare girma ba ya faɗi. Saboda haka wurin fita kan sai a samu matsala, sai kan ya danne mafitsara. To danne wannan da zai ya daɗe bai fito ba, haurin nan ya yi miki ya mutu. Saboda haka da kyar in yaro ya fito sai kaga tana yoyon fitsari. In ta fara yoyon fitsari ba kusa wani abu ba, da uwayenta da mijinta da yan uwa duka gudunta suke yi, domin kullum tana cikin zarni. To kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so a hana mai shayarwa miji ta yi ciki ko? To wannan ka'idar kenan, in wani abu na cutar da mata ko 'ya'yan ya zama haramun a yi musu. Kun fahimta? Saboda haka duk yarinyar da zuwa mata zai haifar mata da VVF, to haram ne a aurar da ita, ko kuma aurar da ita haram ne a kai ta a wanke ta ɗaki. Ana iya aure daban amma kada a wanke sai ta balaga.
Sai ta kosa, sai ta kosa.
Za a iya ɗaura aure amma kaiwa ɗaki sai sun balaga.
Sai ta kosa.
Ko ƙananan yara na iya ɗaura musu aure amma sai sun balaga. Ba a wankewa su, ba a zifaf. Saboda haka ku bar kai ya ƙananan yara cikin wai an caɗo mata aure, wai me yasa muna koyi da sunna? Wata sunna ba wata sunna da ta ce kai. Sunna shine ka bi Qur'ani, ka bi kuma yanda ta tabbata. Abunda insha Allah za mu karanta wannan bahas na wannan malami yana da kyau ƙwarai da gaske a wannan zamani da adilla. Aisha ta kai shekara 17 kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam shiga cikin ta. Saboda ka fara mafalki ko fara haila shine isan aure. Kafin haka kada wani ya cuci yarinya ɗiyar shi da ya mata aure kafin ta balaga. Sannan kuma in ƙabilun da yaran da ba sa girma da wuri, to shi ma a bari yarinya ta ƙosa ta warke. Domin abin nan da ake tsoro, domin wannan matan nan masu yoyo ba kusan wani abu ba, irin wulaƙancin da suke samu daga mazajensu, daga iyalinsu, sannan kuma a kai su asibiti. Yawancin kuma masu irin wannan aikin mai yake da suna ba musulmai ba ne. To kun ga an fada kuma wani abu. Allah shirya da mu.